Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. A ɓangaren Fatu kuwa, hankalinta kwance take rainon cikin jikinta, don da farko ta fara ɗora tunani akan shariyar da bashi ya yi mata. Amma da suka je asibiti awo ita da Suhaima, aka gargaɗe ta ta rage tunani saboda kar abin da ke cikin ta ya samu matsala, sai ta tattara ta watsar da shi a gefe. Ta yi ƙoƙari sosai wajen yakice dukkan wani abu da zai kawo mata tunaninsa. Kawo ma ya tattara lamarin bashi ya watsar, haka ma anti da Suhaima. Don washe garin da aka sallamo Fatun ma daga asibiti, kawu ya kira wayar Bash don ya shaida masa matarsa na ɗauke da juna biyu, amma bai amsa ba, kuma har kawo yau bai biyo shi ba. Abin da ya faru kuma Bash bai ga kiran kawu ba, Yasira ce ta gani, dan ya shiga wanka kenan kawun ya kira shi. Ita kuma gudun kar ma Bash ɗin ya ga kiran nasa daga baya ya kira shi, sai kawai ta goge miss call ɗin. Wannan ne dalilin da yasa har yanzu yasa Bash ɗin bai san kawu ya kira shi ba. Cikinta yanzu yana da wata 4 da sati guda, ya fito dan bai bi jikinta ba, sai ka ɗauka ma ya yi wata 6. Duk wani abu da mai ciki ke so iyayen nata suna yi mata. Gefe guda kuma ga ƙanwarta Suhaima, ga kuma ƙawarta Maryam, kuma bata fasa zuwa makaranta ba dan har sun yi jarrabawar kusa da kammalawa. Yan saura final exam ta rage musu. Kawu ne yake kai ta ya ajiye ta, idan an tashi kuma su taho tare da Maryam, tunda unguwannin nasu kusa da juna ne. Duk da dai sai an fara sauke Maryam sannan za a sauke Fatu. A ɓangaren Wahida kuwa, wata mota ce da ta zo wucewa ta taimaka mata suka kai ta asibiti don sun lura ta suma bata numfashi. Allah ne ya takaita mata lamarin, don da tuni motar ta bi ta kanta, don tafiya ta dinga yi akan titin, a nan kuma ta faɗi somammiya. Bayan ta farfaɗo ne aka saka ta bayar da lambar wani nata, sai kawai ta ba da lambar ƙanwarta Zuhura, saboda ta san ba za ta iya ba da lambar Taj ba a yanzu. A yanda yake fushin nan da ita, ko an faɗa masa ɗauka zai yi ta murmura ce aka haɗa, ba zai zo ba. Bayan su Zuhura da mama sun zo ne aka sallame ta, saboda babu wani rauni da zai iya sakawa a riƙe ta. An dai gargaɗe ta da ta rage saka damuwa a cikin zuciyarta. Tunda suka koma gida take kuka, mama kuwa sai faɗa take yi mata akan ta sanar musu abin da ke faruwa da ita taƙi. Dan tun a asibiti da maman ta ce su wuce da ita gidan mijinta, ta dinga girgiza musu kai alamar a'a, ta kuma ƙi yin magana. To yanzu ma a gidan kuka kawai take yi musu, ta ƙi magana. Mamar ta gaji da iya shayyan nata shine fa take mata faɗa. Faɗi take yi, "Wallahi Wahida, zan ci ubanki idan baki haɗiye kukan nan kin faɗa mana abin da ya faru da ke ba, har kika kwanta a gadon asibiti kuma ba mu ga mijin naki ba, sannan babu Sadiq. An ce a mayar da ke gidan mijinki kina ta girgiza mana kai kamar wata ƙadangarwa." Sai kuwa ta yi ɗib, kukan nata ya ɗauke, saboda ta san mahaifiyarta akwai zafi sosai idan aka kai ta bango. Tana dai da sanyi, amma idan ta buɗe maka wuta ba za ka ɗauka ita ce mai zuba maka idanu ba. Ta yi kamar bata san kana aikata laifi ba. Sadiq yana gidan Hajiya Mama tun washe garin da aka maido musu da shi ya koma can gidan Hajiya Mama. Taj ɗin ne zai je ya makale masa suka tafi tare. Sai gashi ya dawo shi shi kaɗai babu Sadiq ɗin. "Wai ba da ke nake magana ba, ko sai na saka hannuna a jikinki? Babbar kwabo kawai. Ai ba wuce duka kika yi ba. Wallahi yanzu sai in zane ki a wajen nan." Maganar mama ta dawo da ita cikin tunanin da ta tafi cikin muryar kuka da har ta soma disashewa ta hau yin magana da faɗin cewa yayi na taho gida. Akan me? Menene ya haɗa ku? Sakin ki yayi ko me? Duk maman ta watso mata tambayoyin a lokaci guda. "Saki na yayi, saki ɗaya." Wahida ta amsa mata tana sake fashewa da kuka. Sai kuwa mama ta hau salati tana tafa hannaye. "Wahida, auren naki kika kaso, me kika aikata masa da har zai sake ki? Shikenan tunda haka kika zaba sai ki zo ki zauna, ai ga gidan nan. Me kika yi masa? Ina tambayar ki ko?" Tana kukan take faɗa wa mama duk ta murmurar da Safna ta shirya mata. Tana kuma tabbacin ita ce ta haɗo ta da Taj har ya zo ya yi mata wannan ɗibar albarka. Ai kuwa mama ta riƙe baki kafin ta wanke Wahida tas. Tana haka Zuhura ta shigo da waya a hannunta ta ce, "Wallahi mama, kar ma ki ɓata bakinki wajen yi mata faɗa. Ko ma menene ita ce ta janyo wa kanta. Kin ga fa abin da ya faru. Na kuma tabbatar shine ya saka ya sake ta." Zuhura ta faɗa tana nuna wa mama wayarta da ke hannunta. Bidiyon Wahidar ne da Safna ta wallafa. Daman duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to ai tasa ko ɗumi ba za ta yi ba. Kuma komai nisan jifa ƙasa zai sako. Rana dubu ta ɓarawo ce, ɗaya kuwa tak ta mai kaya ce. Wanda kuwa aka ce bai ji bari ba, to ya ji hoho. Wahida, kin ɓata wayanki, kin ɓarar da damarki. Wato da na zauna na yi miki nasiha baki ɗauka ba ko, sai kika ci gaba ko, ai ga sakamakon ki nan. Dama ai an ce ƙarshen alewa ƙasa. Ni ya burge ni da ya sake ki wallahi. Ki ɗanɗana ki ji idan saki da zawarci suna da daɗi. Ni duk wacce ta ɗora wannan bidiyon ma ta yi min daidai. Gwara ai da ta kwaye miki zani a kasuwa. Yanzu su kuma jahilan da suke biye miki sai su hankalta ko. Ga waje nan sai ki zo ki zauna, shashashar banza.
Shashashar wofi. Mama ta yi mata tatas sannan ta bar ɗakin. Tun daga ranar kuma bata sake shiga shirginta ba. Ko gaishe ta ta yi ciki ciki take amsawa. Wahida kuwa ta rame ta koɗe, damuwa ta tare ta yi mata yawa. Babu Taj, ga mama ita ma ta ƙyale ta da halinta. Ga babu TikTok ɗin da take ƙwalla faranta a kai. Zuhura ma ba kasafai ta fiye shiga sabgarta ba. Gidan dai ya zame mata babu daɗi. Mama kuma ta yanke mata hukunci mai tsauri dan duk kusan ayyukan gidan ita ce take yi. Mama ta ce tunda haka ta zaɓa kuma ta kaso aurenta sai ta zo ta ɗora daga inda ƙanwarta ke kai, dan ba za ta zauna mata gida haka nan ba ta morarta ba. Ita kam yanzu nadama da dana sani ta yi shi ya fa ƙirga. Sai gashi ta gano cewa bari ba shegiya bace ashe wai da ubanta, dan sosai take ji da ma a ce tun asali bata ɗora rayuwarta akan wannan turbar ba da ta zame mata alaƙaƙai. Me yasa ma wai bata yi amfani da TikTok ɗin ta hanyar arziki ba sai ta tsiya? Gashi yanzu ta kife mata ta yi biyu babu. A ɓangaren Aila kuwa gani take yi maganar Nazir kamar ba gaskiya bace, wai zai ƙara aure. Sai dai kuma abin na cinta ya kasa barin zuciyarta. Tashin hankalin da take ciki ya saka ta kiran Hasina ta zo gidanta su tattauna. Hasina, ina cikin matsala wallahi, na shiga uku. Ailan ta faɗa hawaye na gangaro mata saman kuncinta. Wai me ya faru ne? Hasinan ta tambaya tana kamo hannunta. Cikin kuka take sanar mata da zancen auren da Nazir ya faɗa mata. Mai Hasina za ta yi idan ba dariya ba? Ta shiga yin abinta kuwa hankali kwance har sai da Aila da ke kuka ta tsagaita tana maka mata harara haɗi da faɗin, mahaukaciya na zama komi Hasina da kike yi min dariya? Tashi ki fitar min a gida idan ba za ki bani mafita ba. Sai ta gimtse dariyar tana kallanta, ta muskuta ta so mai mata magana. Aila, tun farko ke ce kika bayar da damar ki. Allah ya yi miki ni'ima amma kika tankwafar da ita. Allah ya baki nagartaccen miji amma kika nuna ke bai yi miki ba, har kina raina shi, raini mafi muni. Naga lokacin da nake yi miki maganar nan me kika ce? Ce mun fa kika yi ba zai ƙara aure ba. Shi bai isa ma ya taso da wannan zancen ba. Har kina faɗin babu wani uba da zai bashi auren yarsa saboda fakirancinsa. Yanzu gashi Allah ya nuna miki ikonsa. Ni babu abin da zan ce miki sai dai ki rungumi kaddararki ki kuma gyara halayenki idan zaki yi wa kanki karatun ta nutsu tab. Idan kuma ba za ki gyara ba sai ki zauna zai aure wacce za ta fatattake ki daga gidan. Don wallahi muddin yana samun kulawa da kyautatawa daga wajen wacce zai kawo gidan, to ke da babu duk ɗaya a wajensa. Kin ga kuwa ƙarshen magana barin gidan ne. Sai ta ɗan ja numfashi kafin ta sake cewa, Aila, ki gyara kanki, ki gyara gidanki, ki gyara ɗabi'unki, sai ki dawo zuciyar mijinki yanda kike a da ko ma fiye da haka. Batun ciki kuwa zaɓi ya rage naki, idan kin bar shi to, idan kuma kika zubar kin dai ji me ya ce miki ai. Sai jikinta yayi sanyi kamar an watsa mata kankara. Tabbas ta san laifinta ne saboda rashin ɗaukar ma'anar kalmar aure, rashin daraja mijinta. Gani take kamar rayuwa da take yi ita ce daidai. Bata sake sanin kuskure take aikatawa ba sai da ta ga bidiyon Wahida da suke ɗauka kamar abin arziki take koya musu. Ashe ita a wajenta ba haka ba ne, ashe su ne sauna da ta mayar da su kamar wasu shashashu. Ko da yake haka suke mana, dan da a ce suna da hankali da ilimi ba za su dinga ɗaukar zantukanta ba. Ashe ingiza mai kan ruwa ta dinga yi musu. Ranar ta ci karo da bidiyon nan kuwa ta ci kuka kamar ranta zai bar gangar jikinta. Da ta duba group ɗin su don ta yi magana, shi ma zagi ta uwa ta uba ta ga ana yi wa Wahida. Zagin da ita ma sai da ya shafe ta, saboda da yawan masu bibiyar Wahida ta group ɗin nasu ita ta nuna musu hanya. Kuma ko da ba su gani ba za ta ɗauko bidiyon ta tura musu, ta ƙara da nata sharhin. Matar take so ta haɗa kasuwanci da ita kuwa takanas ta zo gidanta ta yi mata kaca-kaca, bata ma san a inda ta samo adireshin ta ba. Amma haka ta zo gidan ta wanke ta tatas, sannan ta wanke ta a group ɗin ta fallasa sirrinta na cewa ita ba kowa bace face yar ƙarya. Ƙarshe dai Aila sai ficewa ta yi daga cikin group ɗin saboda yanda suka yi mata ca. Abu sai ya sake haɗe mata ya yi mata zafi. Ga zancen Nazir, ga zagin yan group. Hasina ta ce, kin ga ni bari na wuce, idan kin ɗauki abin da na ce miki to shikenan, dan ni ma ba lallai ki sake gani na ba saboda zan koma Maiduguri. Duk da dai ba zan wani daɗe sosai ba, amma dai sai abin da Allah ya yi kawai. Har ta miƙe tsaye sai kuma ta koma ta zauna tana sake faɗin, Aila, duk wani namiji da kika gani yana son mace mai tsafta da kwalliya, wacce ta iya sarrafa tukunya ta kuma iya kulawa da mijinta. Ina ƙara baki shawara, ko da a ce Nazir aurensa tabbatacce ne, to ki gyara waɗannan abubuwan don su ne ginshiƙin kurakuranki. Ki nutsu ki kama Allah, ki san abin da yake miki ciwo. Haka ta yi wa Aila sallama suka rabu. Aila na hawaye, ga wani zafin na sake dukanta, jin za ta rabu da Hasina, za ta yi nesa da ita. Dan ma dai ta san akwai waya suna tare ta nan. Ranar ta yi ƙoƙari sosai dan ta yi wanka, ta gyara gidan, har ta kunna masa turaren wuta. Girki ne dai bata samu ta yi ba, wai jikinta ciwo yake yi. Shi yasa ta so Hasinan ta tsaya ta taya ta, amma ta ƙi, har tana faɗa mata idan bata yi da kanta ba ashe bata ɗauki hanyar gyaran ba kenan. Shigo Nazir yau tun da ya je Kasuwa ya kasa sukuni, hakanan kawai yake jin zancen Zahida da Huwaila ta yi masa, abin ya tokare makoshinsa. Har ga Allah a yanzu baya jin son Zahida a zuciyarsa, amma bai san me yasa hakanan yake jin sakin nata ba. Da ya gaji da lissafinsa sai ya ta'allaka hakan akan kawai baya son ya ga ta zama bazawara. Har aka tashi daga kasuwa jikinsa sukuku, har ya nufi hanyar gida sai ya juya ya gidansa. Mamaki haɗi da al'ajabi ne suka yi masa dirar mikiya ganin gidan kalkal. Bai ƙara tsinkewa da mamaki ba sai da ya ga Aila ta tarbe shi da sannu da zuwa, har tana amsar kayan hannunsa. Ta ce masa sannu da zuwa, yauwa sannu da gida, ya amsa mata, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ta ce bari na haɗa maka ruwan wanka ko? Sai ya yi azamar kiran sunanta. Tsayawa ta yi tana kallonsa, shi ma kallonta yake yi, so yake ya tambaye ta anya ita ce ko kuwa, amma bakinsa ya yi masa nauyi. Murmushi ta sakar masa ta wuce haɗa masa ruwan. Har ta haɗa ta fito yana nan tsaye bai motsa ba. Sai da ta tabbatar masa da ta haɗa masa ruwan sai ya zari jiki ya wuce, zuciyarsa cike da mamakin canzawarta. Bayan wasu shekaru al'amura da dama sun canza a rayuwar gidan Bash. Duk wani tuggu da Yasira da Momi ke haɗawa ya daina tasiri akan Bash, saboda da zarar Yasira ta yi, Farida amarya ke bi ta karya wannan tuggun da kisisinarta da kuma addu'a. Yasira ba ta taɓa ɗauka akwai wacce za ta iya gogayya da ita ba, sai gashi Farida ta zame mata alaƙaƙai, alaƙaƙan da ya haifar mata da ciwon zuciya. Saura sati 2 bikin sai kawai ta ga yana gyara ɗakin da Fatu ta zauna. Ta tambaye shi ya yi mata banza, ba ta tashi sanin me ke wakana ba ko kuma me zai afku, sai kawai da ta ga Fatu ta dawo. Abin da ya sake tayar mata da hankali ainan ganin cikin da ke jikin Fatu. Ta girgiza ainan, haka ta ɗauki waya ta kira Momi ta shiga zayyana mata dukkan abin da ya faru cikin kuka. Da ƙyar Momi ta lallaɓa ta, ta tsagaita ta yi shiru. Nan suka gama ƙulle-ƙullen su, abu dai bai yiwu ba. Bangaren malamin su ma abin ba labari, dan duk abin da ya ba su ya ce su yi amfani da shi to abin za domin sun aiwatar, amma bai ci waɗanda ake yi wa ba. Da ta tasar da ballinta, Bash kuwa ya kada baki ya ce mata sai ta zaɓa ko zaman auren ko kuma barin gidan. Tunda shi bai tauye mata komai ba, kuma ƙarin aure ra'ayinsa ne da ya taho da ƙaddararsa. Daga hankalinta ba zai canja komai ba. Duk wani ihu, kururuwa da haukan da ta dinga yi masa a banza. Wannan abin da ya yi mata ya fi komai ɗaga mata hankali. Ta kuma gane yanzu ba ɗaya ce da bayanta ba da yake ɗaukar cin kashinta. Ya kuma tabbatar mata da shi tsayayyen namiji ne. Duk da dama ai asiri ne ya ci shi ko a bayan ma ba wani abu ba. To yanzu kuma asirin baya tasiri. A ƙarshe ma malamin da suka dogara da shi sai aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa cikin mummunan yanayin da dukkan wani mai hankali ya kalla zai san ishara ce Allah ke nuna wa bayinsa. Sai lamarin ya sake runcaɓe musu. Basu daddara ba Momi ta jiyo labarin wani a cin surkukin daji, suka ɗauki ƙafa suka kai masa ziyara. Sai dai abin Allah abin ma'aiki, a hanyar su ta dawowa suka yi mummunan hatsari. Satin su biyu a asibiti. Momi ta samu karaya kafar da har yanzu ga ta nan ɗingisa ta take yi. Yasira kuma targaɗe uku a hannu ɗaya, sai haƙorinta ɗaya da ya fita na gaba. Ko da aka tambaye su inda suka je, shata ƙarya suka yi, ba su bari an gano su ba. Bayan nan ne ma Bash ya matsa wa Yasira akan ta tattaro ta dawo Kaduna ko kuma ranta ya ɓaci. Shine fa babu shiri ta dawo. Tun daga nan kuma sai abin nasu ya zama sai a hankali. Momi dai da ta hango lahira ta saduda. Yasira kuwa babu wannan zancen, sai da ta ga ruwa ya ƙare mata. Don Farida da take tunanin kanwar lasa ce sai ta ga ba haka bane. Hatta da Fatu da ta dinga yi wa makirci da kissa, ita ma yanzu ta goge mata hadda. Duk kuma yanda ta so kashe abin da ke cikin Fatun, hakar ta bata cimma ruwa ba. Haka dai tana gani aka haifi santalelan yaro mai kama da ubansa. Ubansa kuma ba shi ya ɗauki son duniya ya ɗora masa. Basu isa ya ji kukansa ba, ya tambaye su su ce masa rigima ce. Don faɗan idan ya tashi ba iya mahaifiyar yaron kaɗai yake yi wa ba, har da su yake haɗawa. Abin da ya faru kafin dawar Fatu kuwa, kamar kullum idan ya zauna yana jin son kasancewa da Fatunsa. Haka yau ma yana zaune a falo yana jin wani kaɗaicin ta na mamayarsa. Da ya gaji da tunanin sai ya miƙe ba tare da yayi wa Yasira sallama ba ya fice. Kai tsaye wajen Farida ya wuce. Dama jiya sun yi magana da ita akan kuɗin walima da zai bata, sai kuma wasu kaya da zai kai mata. Sai yake jin bari ya je ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Bayan da ta fito suka gaisa ne yake mata zancen da ke tsikarinsa. Yace kin san ina da wata matar bayan uwar gidana? Sai ta kalle shi sosai irin kallon neman ƙarin bayanin nan. Da kai yake tabbatar mata da bayanin da take nema. Kafin ya buɗe bakinsa ya ce mata sunanta Fatu, ita ce mace ta farko da na ji zuciyata ta kamu da tsantsar ƙaunarta. Farida ina son Fatu sosai, ba wai dan bana son kike da Yasira ba, amma wallahi ina jin soyayyar Fatu daban. Sai dai kaddara na neman raba mu. Fatu bata gidana, so take ta rabu da ni. Ko da yake ba zan ɗora mata laifin kacokan ba, saboda na sani ni ma ina da wani kaso a ciki. Sai dai Farida, wallahi ban san me ke hana ni zuwa wajenta ba. Idan na yi yunƙurin zuwa gidansu na taho da ita, sai na ji duka gaɓoɓin jikina sun mutu. Lokaci guda na ji zuciyata ta kuntata, ina son Fatu ta dawo.
Gidana Farida, don Allah ki bani shawara. Tsoro ta yi tana sauraron sa, duk kalaman da yake faɗa mata ta tabbatar da su da iyakar gaskiyarsa yake furta mata. Wani ikon Allah, ko kaɗan bata ji haushinsa ba, tana da kishi, amma akan maganar Fatin nan da yake mata sai bata ji komai ba. Hasali ma tausayin Fatin da shi kansa Bash ɗin ne ya kama ta. Sakin ta kai kome? Ta tambaye shi. A'a, ko ɗaya, kawai dai sai ya kwashe komai ya faɗa mata. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara kallonsa, sannan ta ce masa, gaskiya kana wasa da askar, sannan kuma kayi kuskure, kamata yayi lokacin da aka faɗa maka maganar kar ka ɗauki hukuncin tunkarar Fatu kai tsaye, sai ka yi bincike sosai ka gano gaskiya, amma sai idanuwanka suka rufe kawai don kaga kayan, kai ka ɓata rawarka da tsallanka. Shawara ɗaya zan baka, ka daure ka je ka dawo da matarka, hakan ne kaɗai zai saka na ji farin ciki yayin shigowa gidanka. Idan kuwa ka gaza, to ka saka a ranka ni ma ba zan shigo gidanka ba. Da wani irin hanzari ya ɗago ya zuba mata idanu, ta ɗaga masa kai tana tabbatar da maganarta, sannan ta ƙara bashi wasu shawarwarin. Bai bar gidansu ba sai ta bashi ruwan rubutu da wasu magungunan musulunci, suka kuma tsaya akan insha Allahu zai je gidan su Fatin ya dawo da ita. Sai da aka kwashi kwanaki 3 kafin ya tattara kafafuwansa ya je gidan su Fatu. Ranar kawu ma bai fita ba, yana gida. Fatu kuwa suna zaune suna hira ita da Suhaima, kusan hirar ma akan cikin nata ne, suna tsara yadda idan Allah ya sauke ta lafiya za su yi sunan su. Wani yaro ne ya shigo, wai ana sallama da baba. Kawu bai kawo Bash ba ne, ya zura rigarsa ya fito, da fuskar Bash ya ci karo jingine a jikin mota yana kallon gidan. Farar da ke fuskarsa bata sauya ba ganin Bash. Kawun ya mika masa hannu suka yi musabaha, shi kuma ya zame ya durƙusa yana gaishe shi. Bayan sun gaisa ya koma cikin gida, ya saka Suhaima ta buɗe shago ya yi masa izinin su shiga. Ƙara gaisawa suka yi, sai Bash ya ji shi duk a takure. Ƙarfin gwiwar da ya taho da ita yake jin ta isar masa ya nemi dawar Fata gidansa, ya ji ta gudu. Gaba ɗaya kunya haɗi da nauyin kawu suka yi masa dirar mikiya. Da ƙyar da su ɗin goshi ya iya buɗe bakinsa ya soma cewa, don Allah kawu a yi haƙuri da ni, na san ban kyauta ba, amma don Allah a yi min afuwa. Wallahi idan na yunƙura da son zuwa na biyo matata sai na ji na kasa. Zuciyata na yi min kunci, hakanan jikina na min wani irin ciwo. Don Allah ga ni gurfane a gabanka, a yi haƙuri a bani matata Fatu mu koma gida. Ina baka tabbaci da yardar Ubangiji babu abin da zai sake faruwa, kuma ni wallahi ba wulaƙanta ta nayi ba, ina son matata sosai, ina son ci gaba da zama da ita. Sai ga hawaye suna zubo masa. Kawu ya jinjina al'amarin sosai, sai dai bai yi mamaki mai yawa ba, dan dama ya kawo hakan tun zuwan Fatu gidan, da irin kiran da ya yi wa Bash ɗin da kuma rashin zuwansa. Ya san halinsa, ya san ba lallai ya wulaƙanta masa ɗiya ba, duk da an ce ɗan adam abin tsoro ne kuma baka shaidar ɗan yau. Kawu ya ce babu komai, Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba. Ku dai riƙe addu'a, ita ce makamin mumini. Batun tafiya da ita kuma ka ɗan yi haƙuri ka bata nan da gobe kafin nan ta kimtsa. Ni da kaina zan saka a dawo maka da ita. Ban sani ba dai ko ka san tana ɗauke da cikinka. Ai da wani irin sukuwa ya ɗago ya kalli kawu, bakinsa sake ya ma kasa magantuwa, da ƙyar ya iya janyo kalmar da yake son furtawa kawun. Ciki kuma? Eh, ciki fa, kusan wata 6 kenan. Kawun ya amsa masa da hakan. Wallahi ban sani ba kawu. Alhamdulillah, Allah na gode maka, ashe ina da rabon ganin gudan jini na a duniya. Sai ya saki kuka kamar ƙaramin yaro. Kawu ne ke rarrashin sa har ya samu ya tsagaita da kukan. Bari na shiga na turo maka ita ku gaisa ko? Yana miƙewa kawun ya faɗa, ya miƙe haɗi da ficewa daga ɗakin. Ai sai ga Bash yana sanya wa kawu albarka dan sosai ya burge shi. Yana so ya ce masa yana son ganin Fatin, amma kunyarsa na sake danne shi. Yanzu kuwa da shi da kansa ya faɗa masa sai ya ji kamar ya miƙe ya rungume shi. Tunaninsa ya tafi akan Fatu da ke ɗauke da cikinsa, wai shi ne zai zama uba, cikinsa a jikin Fatu. Yana haka ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Sosai ta sake yin farin ciki da ganin tabbas Bash ɗinta ne yau ya waiwaye ta. Tun lokacin da ta ji sauƙin abin da take ji game da gidan Bash da ma shi kansa Bash ɗin, take baza idanu ta ga Bash ya zo amma shiru. Kullum cikin addu'a take akan Allah ya karkato da hankalinsa gare ta. Sai gashi yau Allah ya amshi addu'arta, wai Bash ne a gidansu kuma wajenta ya zo. Alhamdulillah, haka ta furta a can ƙasan zuciyarta tana neman waje ta zauna. Bash kuwa tunda ta yi sallama ta shigo ya kafe ta da idanuwansa, musamman cikin da ke jikinta. Tana zama ya miƙe daga inda yake ya koma inda ta zauna, ya kamo hannunta da hannunsa ɗaya, ɗayan kuma ya ɗora akan saman cikinta. Wani ikon Allah, yana sanya hannunsa sai ga abin da ke cikin Fatu ya motsa. Bai san lokacin da ya sakar mata murmushi mai dariya ba. Ya ce Fatuna, ya kira sunanta cikin wani irin sauti. A lokaci guda duk suka dubi juna, idanuwansu suka shiga cikin na kowanne. Sai ya kai mata sumba a hannu da saman goshinta yana rungumo ta jikinsa yana faɗin, na gode sosai, na gode Fatu, Allah ya saka miki da gidan aljanna maɗaukakiya, ki yi haƙuri don Allah. Ya ƙarasa cike da rauni, sai kawai hawaye suka shiga sarnano mata. Hawayen farin ciki take yi saboda yadda ta hango kewarta da Bash yayi a cikin ƙwayar idanunta.
Sa. Nan suka lalace da nuna wa junansu yadda suka yi kewa, don ma sai da Fatu ta yi da gaske wajen hana shi gudanar da wasu abubuwan, saboda yadda Bash ɗin yayi ya manta da inda yake, shi yasa yake neman wuce gona da iri. Bai bar gidan nan ba sai da aka kira sallar magariba, shi ma da ƙyar kamar ya ɗauki Fatun su wuce tare. Ya ajiye mata kuɗi masu nauyi akan ta yi abin da za ta yi da su na dawowa. Sosai anti ta gyara Fatu, ta yi kitso, ta yi gyaran jiki har da lalle ja da baki. Da yamma anti da Suhaima sai kanwar antin suka raka ta gidanta, nan dai inda ta fara zama, sai dai an yi masa gyara. Bash ya sauya mata kayan gado, ya saka mata masu kyau da tsada, ba ƙaramin faranta ranta yayi ba. Ranar sabon angwanci suka yi, dan sosai suka faranta ransu. Yasira kuwa hauka ne kaɗai bai same ta ba. Gashi Bash ya taka mata barkin da ko gefen ɗakin Fatu bata isa ta taka ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.